To daga baya sai annabi yasa an kai kira, manzon Allah na nan da rai, ku dawo, ku dawo. Manzon sai sun ka dawo, sai an hakura kafiran Makka, an kashe mutum 70. Ina fatar kun fahimta. To shine lokacin kafin a kore su, sai Abu Sufyan, lokacin shine sarkin Makka, shi ya jawo tawagar, an ka zo an ka yaƙin Uhud. Lokacin bai musulunta ba, sai ya hau tudu ganin gagawa wakinan na musulmi. Shi suna fata an kashe manzon Allah, an kashe Abubakar, an kashe Umar, dama suna fi damunsu. Sai ya ce bari ya gwada ya gani suna da rai. Sai ya ce afil qaumi Muhammad, cikin mutanen da na rage akwai Muhammadu? Sai manzon Allah ce kowa ya ƙyale shi. Ya sake maimaita, afil qaumi Muhammad, akwai Muhammad cikin mutanen? Annabi ce kowa ya ƙyale shi. An ƙyale shi. Sai da ya maimaita sau uku ba wanda ya amsa mai. Sai ce afil qaumi ibn Abi Quhafa, to cikin mutane akwai dan dan Abu Quhafa? Wane ne ibn Abi Quhafa? Sayyidina Abubakar. Shi ma annabi ce kowa ya ƙyale shi. An ƙyale shi. Ya maimaita sau uku ba a tamka mai ba. Afil qaumi ibn al-Khattab, cikin mutane to akwai dan dan Haddabi, Umar dan Haddabi kenan. Annabi ce kowa ya ƙyale shi. Shi ma ya maimaita sau uku, yanzu ya ji shu. Sai ya tafi yana bugun gaba, ya ce wallahi duk an kashe su. To nan ne sai Umar sai ya kasa mallakar kai ne, ya ce wallahi ƙarya kake yi, duk waɗannan da kalli su suna da ƙarya kake yi, wallahi duk waɗanda kalli su suna nan raye, bakin cikin nan da shi zaka mutuwa. Shikenan sai ya ce al-yawmu bi yawmi badarin, mun yi ramuwa, kun san abin da kun kai mana bara, to yau mun rama. Shi an ma'ana al-yawm bi yawmi badarin, yau sakamakon yinin abin da kun kai mana Badar. Wal ya ce wal harbu sijalun, dama yaƙi guga ne. Me ake yi da guga? Wannan in ya jawo ya ba wannan ya jawo. To wancan karo kun ci nasara, mu ko yau mun ka ci. Wancan karo mun sha kashi, ku ko yau ku na sha. Shine ma'ana wal harbu sijalun. Eh, to sai ya ce to amma tsaya ka ja, bai musulunci ba lokacin. Sai ya ce satajiduna fil qaumi muthlatan lam amur biha wa lam tasuni. To ya ku mutane, Muhammadu da mutanensa, Abu Sufyan ke magana lokacin bai musulunta ba, shi ne shugaban tawagar. Yace to za ku samu musula, an wa mutanen ku musula. Me musula? An yanyanke gabubuwansu bayan an kashe kafiri, kuma an yanyanke su. Ka sai ya kake ya annan. Shin ka kashe mutum baka bari ne haka nan? To ba a bari ne kuma sai an yanyanke gabubuwa ne. To haka an kawa irin su Hamza da wasu sahabbai ga yaƙin Uhud. Don kusan abin ba sabo ba ne. Sai ya ce wasa tajiduna fil qaumi muthlatan, za ku samu muthla cikin mutanen ku da an haka shi. Lam amur biha, ni sarkin garin ban yi umurni a yi ba, wallan to ni kun bata bata mai rai ba da an kai. Ba ni nace ayi ba, amma kuma da an kai bata bata mai rai ba. Dada sai ya kama buga ƙirji, ul Hubal, ul Hubal. Me Hubal? Sunan gunkin su. Hubal ka ɗaukaka, Hubal ka ɗaukaka. Ma'ana kenan wannan ƙoƙari ƙoƙarin wane ne? Ƙoƙarin gumakansu ne. Hubal shine babban gunkin su, ka ɗaukaka. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa habbai ne, ala tujibu, ba ku bashi amsa? Sun ka ce me za mu ce mai ya manzon Allah? Sai ya ce ku ce mai Allahu a'la wa ajallu, Allah shine mafi ɗaukaka kuma shine mafi girma. Sai sun ka bashi amsa, Allahu a'la wa ajallu. Da sai ya ce kuma da sai waƙa, lana Uzza wa la Uzza lakum, mu adda Uzza, ku ba ku da Uzza. Ashe kenan yana son ya nuna nasarar ƙoƙarin da sun kai yau, ƙoƙarin wane ne? Nasara ce daga Hubal da Uzza. Sai ya ce lana Uzza wa la Uzza lakum. Manzon Allah ya ce ba ku bashi amsa. Sun ka ce me kamata mu ce? Ya ce ku ce Allahu maulana wa la maula lakum. Allah shine mataimakin mu. Su can Uzza ke taimakon su ko gunki Uzza. Ku ce mai Allahu maulana wala maula lakum, Allah shine mataimakin ku, ku ba mataimakin mu, ku ba ku da mataimaki. To shine Allah tabaraka wataala ya ce zalika bi anna Allaha maulal ladina amanu. Wannan ya faru ne domin Allah shine mataimakin waɗanda yi imani, wa annal kafirina, su ko kafirai, la maula lahum, ba su da mataimaki gare su, ba su da mai taimako. Kamar wanda Allah ya ce cikin suratul Baqara, Allahu waliyul ladina amanu.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Na'am.
والذين كفروا أولياؤهم.
Na'am.
يخرجونهم من النور إلى الظلمات.
Na'am. Ulaika ashabun nar.
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce Allahu waliyul ladina amanu, Allah shine mataimakin waɗanda na yi imani. Allah ka zamo mataimakin mu. Waɗanne mu'minai Allah zai taimako? Waɗanda sun ka taimaki addinin saka kumance ƙa'ida ce. Allahu waliyul ladina amanu, Allah shine mataimakin waɗanda yi imani. Yukhrijunahum, yana fitar da su, min adh-dhulumati, daga dufan kafirci, ila nur, zuwa ga hasken imani. Wallazina kafaru, su kuma kafirai, awliya'uhum, waliyansu, mataimakansu, at-tagutu, shaydan shine mataimakin su. Kaga ba su da mataimaki, don shaydan da ya ga mala'iku gudu yake yi kasu make shi. To mi shaydan ke yi musu? Yukhrijuhum minan nur, shi ko shaydan yana fitar da kafirai masoyansa daga hasken imani, ila dhulumat, zuwa ga dufan kafirci. Subhanallah, kaga the difference is very much clear. Mu Allah mataimakin mu yana fitar da mu daga duhun kafirci zuwa ga hasken imani. Shi ko kasu ko kafirai shaydan a mataimakin su yana fitar da su daga hasken imani zuwa ga duhun kafirci. Sai Allah ya ce ulaika ashabun nar, waɗannan su ne 'yan wuta, hum fiha khaliduna, kuma su masu dawwama ne cikin wutar.